Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel din, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. A yau insha Allah zan nuna muku wani abu, wani wato yanda zaka hada email na bogi, wato temporary email dai zan ce a taƙaice. In kana so ka hada temporary email, a yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi ku haɗa wannan da application ɗin da za mu yi amfani da shi, wato Temp Email sunan application ɗin kenan. Za ka iya zuwa Play Store ɗinka, kuma zan ije muku link a description. Duk wanda yake so ya downloading sai ya downloading a description. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai, musamman especially ga waɗanda suke content creators, irin wanda suke haɗa videos ko suke koyar da mutane abubuwa daban-daban. Idan misali kana yawan koyar da abu, kamar misali a kana koyar da mutane yadda zaka buɗe account da ƙasan waje, misali irin su Payoneer account ɗin da ake magana, wanda dollar account da sauransu, to zaka iya amfani, a maimakon ka dinga amfani da email kana bubbuɗe email ko da yaushe, zaka iya amfani da temporary email ɗin nan ka yi using ɗinsu wajen koya wa mutane. Musamman yanzu kaga duk wanda zai koyar da irin wayannan abun yana da already kila dole ya buɗe account ɗin shi, kuma ya buɗe da email ɗin shi ne. To a maimakon kaga kenan idan zaka zo ka buɗe next, ba zai yi ka buɗe da email ɗin da ka kara ka buɗe da shi ba tun farko, dole sai dai ka yi generating wani email. To a maimakon ka buɗe wani email sabo ka ta budewa kana deleting ɗin shi, zaka iya amfani da wannan temporary email ɗin, ka yi using ɗin shi, ka yi koyar da mutane. In ka gama shi kenan ka huta. To wannan email ɗin yana da, sannan wannan application ɗin zai taimaka ma duk wanda yake so ya yi hiding kanshi daga spam. Kun ga ana hacking email, akan yi hacking email, kuma mutum ya hada account ɗin shi, bank account ɗin shi da email ɗin shi da sauransu, a zo a yi hacking, kun ga akwai matsala. To saboda haka zaka iya generating, zaka iya hiding yourself from spam, duk abin da ya shafi yan ciwa-ciwa duk zaka iya kare kanka. Sannan zaka yi protecting privacy ɗinka, zaka yi protecting privacy ɗinka da wannan email ɗin. Temporary email ne kawai zaka yi generating, yana da sauƙin amfani. Kamar yadda zamu shiga yanzu, za ku ga yadda ake amfani da shi. Yanzu zan shiga application, sunan shi Temp Mail. Zan ije link a description sai ku yi downloading din shi. Bayan ka shigo application din, zai fito maka da wannan, yana amfani da data ne. Kun ga yanzu gashi na already sun fito min da wannan email din, sun ce min ga email nan sun bani kyauta idan ina so, your temporary email address, gashi nan kun gani. Yanzu kawai idan ina so na amfani da wannan, sai dai na yi copy kawai. Ina yin copy sai na je na yi pasting a inda nake so. Idan misali kana wannan email din ya maka tsawo ko kuma baka son irin shi, bai maka kyau ba, to zaka iya zuwa ka yi changing. Za ku ga inda aka sa change, sai ka danna kan change. Bayan ka changing, zai changing automatic. Yanzu gashi nan za ku gani, kun ga yana changing ne. Za su ce, "Are you sure?" Sai ka ce, "Yes, I'm sure." To yanzu kun ga sun canza min email din, sun canza min, gashi nan kamar yadda kuke gani, an fito min da wani daban kuma kamar yadda kuke gani. Kawai sai dai na yi copy. Idan kuma kana son ka yi editing din shi ya zama naka, custom naka ne, ya zama irin naka wanda kake so, to zaka iya edit, sai ka danna kan edit. Amma dole sai mutum ya biya kafin ya iya editing. Idan kuka duba za ku ga mun danna edit yanzu, kaga sun ce muna "Available on premium, want to try?" Idan kana so ka yi trying sai ka sa yes. To amma ya za ka yi ka yi trying? Dole sai ka biya kuɗi. Ga kuɗin nan kuma idan muka danna, kun gani abubuwan da suka shafi wannan premium din, za ku ga akwai custom email name, akwai multiple email mailboxes, akwai premium domains, akwai su connect, ga sunan dai daban-daban. Kuma ba za ka dinga samun ads, wato tallace-tallace suna damun ka ba, duk ba zai yiwu ba. Kuma shi wannan idan kai upgrading din shi, idan kana so ka yi upgrading na one week, na sati ɗaya kenan, za ka biya 1080 naira kenan a kuɗin Najeriya kenan. Idan kai kana Nijar ne ko Ghana ko wani ƙasa daban, kai ma kuɗin ku daban. Idan kuma kana so ka yi one month, kana son ka siya na one month ne, gashi nan ma sun baka discount na 38%. Kaga to idan kana so shi na one month zaka biya 2900, gashi nan. Kamar idan na 3 month ne, gashi nan har zuwa 12 month, shekara ɗaya kenan. To wannan shine wato, amma mu ba mu buƙata, mu kawai za mu yi copy din mu ne mu yi pasting. Sannan after bayan ka yi amfani da wannan mail din a inda kake so ka yi amfani da shi, za ka iya duba inbox. Musamman idan misali kamar Payoneer din da na ba da account, na ba da misali dollar account ɗin nan misali, idan misali kana so ka idan za su iya turo maka da code, wato ila Two step a wannan code da ake tura, wannan me ake ce mai, akwai wasu code da ake turowa, musamman WhatsApp da sauransu, duk suna tura wannan code idan ka yi register. To duk ta inbox ɗin nan zaka gansu. Kun gani? Idan ma baka gani ba, sai ka danna refresh, zaka ga sun ce maka "Click to refresh", sai ka yi refreshing. In Allah da duk abin da aka tura maka ta wannan email din duk zaka gansu a wannan inbox. Kowa ya san amfanin inbox ko? Duk wanda yake da mail ya san amfanin inbox. To wannan shine. Idan kuma kana son ka yi switching email ɗinka ne, ina ganin wannan kaman wanda ya register kenan ko? Ok, shi ma ba zai yiwu ba, dole sai ka biya. To mu ba buƙata mu biya. To wannan shine abubuwan da suka shafi wannan application. Suna da ma application ma suna da su company din suna da inda kuma akwai temporary number shi ma. Idan kana so ka yi amfani da number kasan waje ko makamancin haka, duk zaka iya using din. Suna da application, amma ba mu yi bayani ba. Idan kuna so a yi muku bayani, in Allah da sai ku yi comment. In Allah da za mu yi ƙoƙari mu yi bayani. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.